Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin sabon bidiyon mu na yau za mu nuna muku hanyar da za ka hana kowa ya ga me kake yi a cikin wayarka. Saboda wani lokaci za ka ga kana amfani da wayarka, kana shashafa ta, kana shiga chatting ne, kana shiga dai ko ina a cikin wayarka, za ka ga wani yana gefen ka yana leƙe, ko kuma misali ka je wajen budurwarka hira, kana so ka yi chatting ko ka ɗan duba wani abu, sai ka ga tana leƙawa. Ko kuma kana cikin gidanka a wajen matarka, ita ma tana so ta ga me kake yi a cikin wayarka. Ko kuma dai wani abokinka haka shi ma ya ga me kake yi a cikin wayarka. To insha Allahu za mu nuna muku hanyar da za ku magance wannan matsalar. Duk wanda yake so ya ga me kuke yi a cikin wayarku ba zai samu damar gani ba idan kuka yi amfani da wannan hanyar da za mu nuna muku yanzu. Mu dai yanzu abin da muke so da ku, ku riga kallon bidiyoyinmu da muke sa muku a cikin YouTube channel ɗinmu daga farko har zuwa ƙarshen su domin fahimtar abin da muke yi. Abin da za mu yanzu, mu je zuwa cikin bidiyon. Kafin mu je zuwa cikin bidiyon, idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu, za ka ga wata jar alama a ƙasa. Ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin 'yan uwa da abokanan arziki su ma su amfana da wannan bidiyo namu. Mun gode. Abin da za mu yanzu, mu je zuwa cikin bidiyon. Za ka zo ka nemo Play Store na wayarka. Kowace waya tana zuwa da Play Store, kuma kowa ya riga ya san Play Store a cikin waya. Za ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka kamar haka. Bayan ka shiga cikin Play Store ɗin wayarka, ga inda aka rubuta "Search for apps" ɗin, sai ka danna shi. Bayan ka danna, sai ka zo ka rubuta Max kamar haka, sai ka sa, sai ka ɗan bada gap kaɗan, sai ka sa chat. Kun gani, Max Chat, sai ka danna searching. Bayan ka danna search, sai ka jira shi kaɗan ya buɗe ma, zai kawo masu jerin su da dama. To amma wanda za mu yi amfani da shi yanzu a nan, kun ga wannan wanda aka rubuta Max Chat Hide Chat ɗin nan, gashi nan mai wannan ɗan alamar abin shine, sai mu zo mu danna shi. Bayan mun danna, za ka zo ka yi install ɗin shi. Bayan ka yi install ɗin shi, zai sama open a nan, sai ka danna open. Bayan ka danna open, yanzu zai shiga direct cikin application ɗin. Ko kuma kafin nan, bari mu fita mu ƙara nuna muku application ɗin. Kun ga wannan shine application ɗin, ga fuskar shi nan, ga ta nan an rubuta Max Chat, sai ka danna kan shi. Bayan ka danna kan shi, a nan ya sa mana allow, sai mu danna allow kai tsaye. Bayan mun danna allow, zai kawo mana fuskar shi ta biyu kenan. Wannan ita ce fuskar shi ta farko. Yanzu yana ɗan loading kafin ya kawo mana fuskar. To kun ga zai kawo ku wannan fuskar. Abin da za ka yi a nan kai tsaye, ga inda aka rubuta custom themes, kawai sai ka danna shi. Bayan ka danna shi a nan, to sai ka zo ka zaɓi kalar themes ɗin da kake so ka ɗora. Yanzu misali idan wannan bai ma ba, sai ka danna inda aka rubuta wannan alamar ta apply theme. Bayan ka danna ta kamar haka, zai ɗan yi loading kaɗan. Gashi nan yanzu ya kawo mu wannan fuskar. Bayan ya ɗan yi loading, zai kawo ka nan wurin, sai ka zo ka danna inda aka rubuta custom themes ɗin nan. Bayan ka danna, ga wata alama nan ta alamar gallery, sai ka danna. Bayan ka danna, ko kuma za ka iya rabuwa da shi idan ya ma, idan bai ma ba za ka iya canja shi. A nan gaba za mu nuna muku yadda za ku canja, kuma za ku iya ɗora hotonku. Yanzu misali sai mu zo mu danna wajen alamar nan, ko bari mu fara nuna muku wannan themes ɗin, sannan mu zo mu nuna muku yadda za ku ɗora hoto duk a cikin application ɗin. Sai mu zo yanzu mu ɗan koma baya kamar haka. Bayan mun koma baya, ga wata ɗan ɗigo nan, sai mu danna shi a ɓarin hannunmu na dama, sai mu danna shi. Bayan mun danna shi, zai buɗe. Kun ga ga application ɗin nan a gefen nan ya riga ya bayyana. Kawai sai mu danna apply themes, apply themes nan. Bayan mun yi apply ɗin shi, sai mu fita gaba ɗaya. To yanzu za mu fara nuna muku akan WhatsApp. Yanzu misali kana so kai amfani da WhatsApp ɗinka ka duba wasu bayanai da suka shigo ma, kawai sai ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. Kana shiga cikin WhatsApp ɗinka, musamman kana wajen budurwarka ko kuma matarka ko wani abokinka, ka shiga cikin chatting ɗinka kamar haka. Kana chatting, kana chatting, sai ka ga wani ya zo, ko kuma ita ɗin tana leƙowa ta ga me kake so, me aka turo ma, ko kuma me zaka tura. To ga wannan ɗan ɗigon, sai ka sauri ka danna shi.
Bayan ka danna shi, zai bayyana a haka, sai kai sauri ka jawo zuwa ƙasa. Kaga ba wanda ya isa ya ga abin da kake yi. Za ka iya ɗan jan shi kaɗan kamar haka. Kaga wannan rubutun da aka rubuto a nan, sai ka ɗan rufe shi kamar haka. Ga amsar da ka bayar, za ka iya ƙara rubuta kamar haka, sai ka ɗan ja haka. Ka gani, ba zai ma san abin da kake rubuta ba tunda chatting ɗin kake, sai ka rubuta kamar haka. Kai dai ka riga ka san daidai ka rubuta, sai ka tura. Sai kuma yanzu misali ka shiga cikin gallery ɗinka, kana so ka ga hotunanka, kana shiga cikin gallery ɗinka kamar haka. Kana shiga cikin gallery ɗinka kamar haka, kana duba hotunanka, misali kana duba hotunanka kamar haka, kawai sai ka ga tana leƙowa ko yana leƙowa, sai ka sauri ka danna. Bayan ka danna, sai ka rufe. To ba wanda ya isa ya ga abin da kake yi sai kai kaɗai. Sai kai idan kuma zaka cire, sai ka iya jan shi sama ko kuma ka ɗan rage mai haske ko kuma ka ƙara mai, ka bar shi dai a good. Zaka iya danna cancel idan zaka fita. Yanzu misali bari mu ƙara koma cikin application ɗin mu nuna muku yadda za ku yi amfani da hotonku ko kuma wani hoton da za ku ɗora ko ku canza background ɗin duk da kuke so a cikin application ɗin. Sai ka zo ka danna inda aka rubuta Max Chat ɗin nan. Bayan ka danna shi, zai dawo da kai cikin application ɗin. Sai ka ɗan jira shi kaɗan, zai buɗe ma. Bayan ka jira shi kaɗan ya buɗe ma, ya kawo ka nan, sai ka zo ka danna inda aka rubuta custom themes ɗin nan. Bayan ka danna shi kamar haka, to yanzu misali a nan gashi nan yana ɗan yi mana loading. Za mu zaɓi kalar themes ɗin da muke so a cikin application ɗin, sai mu zo mu danna wannan wajen. Bayan mun danna shi, gashi nan ya kawo mana gallery ko photos ɗin mu. Sai mu yanzu misali za mu zaɓi photos ɗin da za mu ɗora. Sai mu zo yanzu misali mu nemo kalar photos ɗin da muke so mu ɗora, kamar wannan yanzu misali, sai mu ɗora shi. Bayan mun ɗora shi kamar haka, kun ga yadda ya sa mana, sai mu yi applying ɗin shi. Bayan mun yi applying ɗin shi, za su kawo mana wasu 'yan tallace-tallace, sai mun jira sun yayi saƙon 5 sannan sai mu katse. Yanzu misali bayan wannan tallar ta gama, za mu fita. Kamar yanzu misali muna so mu shiga cikin Facebook ɗin mu haka, muna shiga cikin Facebook, muna cikin chatting ɗin mu a cikin Facebook, muna cikin chatting ɗin mu, kawai muna ɗan duba wani abu ko muna kallon wani bidiyo, kawai sai wani ya zo ya leƙo ko wata, sai mu sauri mu danna abin. Kaga da ka danna abin, kawai za a nuna ma hotonka, ba wanda ya isa ya ga menene ma aka rubuta sai kai kaɗai. Ka gani, sai kai sauri ka rufe da hotonka, ba za ma a san abin da kake ba. Idan mutum ya kauce, za ka iya jan sama ka ci gaba da amfanin da kake yi. Kamar yanzu ka ga haka, kana amfani da Facebook ɗinka, kawai sai ka ga ana leƙowa, sai kai sauri ka jawo. Kana jawowa, sai mutum ya kauce, sai ka ci gaba da amfani da Facebook ɗinka. Kun gani? To wannan hanyar za ku bi ku hana a ga sirrin wayarku ko ma wane ne, ko a gida ko a waje. Idan za ka cire application, idan za ka cire bayan ka gama, sai ka danna wannan cancel ɗin. Kaga ya fita ya dawo fuskar, gashi can still dai yana kai, ba zai ringa sauka ba. Ko da ya sauka, za ka iya dawo da shi daga ka shiga cikin application ɗin Max Chat. Yanzu wannan application ɗin yana da matuƙar muhimmanci sosai. Kamar yadda muka muku bayani daga farkon bidiyon da yadda za ku ɗauko shi a cikin Play Store, haka za ku yi amfani da shi. Bari yanzu mu koma cikin application ɗin, sai mu nuna muku yadda za ku yi amfani kuma da background na cikin application ɗin. Da zarar ka shiga kamar haka, sai ka zo yanzu bari mu cire wannan 'yan tallace-tallacen da suka sako mana. Yanzu bari fuskar application ɗin ta buɗe, sai mu nuna muku background na cikin application ɗin. Kun ga a nan ma yanzu suna ɗan nuna mana misali kamar haka a cikin application ɗin, sai mu katse.
Screen में जाना होगा, उसके बाद पिक्चर्स में जाना होगा।
Bayan mun katse, yanzu misali ai kun ga wannan shine application ɗin. To yanzu kun ga wannan su ne themes ɗin cikin application ɗin. Kun gani? Kun gani? Ba ma dole ba ne sai ka ɗora hotonka, za ka iya ɗora duk kalar themes ɗin da kake so. Kun gani? Duk suna ciki. Kun gani? Duk themes ne na cikin application ɗin, background ɗin da za ka yi amfani da shi. Kun gani? Duk su ne background ɗin da za ka yi amfani da shi. Yanzu bari mu ƙara ɗora muku wannan sai ku gani. Sai mu zo yanzu mu danna inda aka rubuta apply ɗin nan, apply theme. Bayan mun danna apply theme, ya riga ya hau. Kawai sai mu fita. Yanzu misali sai mu zo mu shiga cikin Instagram ɗinmu. Muna cikin Instagram ɗinmu, muna chatting a cikin Instagram ɗinmu, sai mu ga wani ya leƙo ko wata ta leƙo, sai mu zo mu yi sauri sai mu danna wannan wajen. Bayan mun danna, sai mu zo mu rufe. Kun gani, babu wanda zai san abin da muke kalla ko abin da muke yi sai idan mun cire. Kun gani? Sai idan mun cire. Kun gani? To wannan shine ƙarshen darasin namu. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon namu. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu, za ka ga wata jar alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin yan uwa da abokanan arziki su amfana. Mun gode, mun gode, mun gode.